وقال تعالى: هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق قوم يعلمون. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan rana ta Alhamis, wacce ta daidai da 31 ga watan 7 a miladiya haihuwa na bisa 2025. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya, Allah ya sa mu dace. Wannan rana mai tarin albarka, a idan za mu faɗi abubuwa masu ƙarfi, muna ci gaba da karatu akan tafiyar ɗalibi. Wannan tafiya ce mai muhimmanci. A yau saurara ka ji, za mu faɗi abubuwa masu muhimmanci. Kullum muna faɗan masu muhimmanci, amma na yau ma ka tsaya ka ji, ka rubuta, ka sa a takarda, ka ajiye, saboda zai maka amfani nan gaba, ko da ba kanka ba, ko da akan ɗanka, to zai maka amfani da izinin Allah a nan gaba. Duk ma inda za a yi zai maka amfani. A yau za ka ji me yake kawo jinkiri na samun buɗi, ma'ana samun kuɗi, mutum sai ya shekaru da yawa sannan ya samu kuɗaɗe. Me yake kawo a mutum gashi an ce nari ne, amma kuma ka gan shi yana shiru-shiru haka, baya ɗabi'an nari? Me yake kawowa a ce mutum ya kama rashin lafiya, a ta magani, a ta magani, ba a warke ba? Me yake kawo mutum ya ta neman mulki bai samu ba? Me yake kawo da sauran abubuwa? Yau za mu kawo wannan karatu in Allah ya ba mu rana da izinin Allah, insha Allah. Idan yanzu ka fara sauraron mu ko yanzu kika fara sauraron mu, a dana alamar ƙararrawa, a nan da subscribing, shi zai baka dama muka sake sabon karatu ya zo zuwa gare ka ko kuma zuwa gare cikin yadda Allah. A yau muna cikin karatun tafiyar ɗalibi, kuma karatu ne na ɓangaren abin da ya shafi haihuwa. A satin da ya wuce mun yi karatu akan tafiyar manazil wanda suke kamawa a cikin kowace rana da lokutan su. A yau Zuhal yana cikin burjin Himlu akan daraja 1, Mushari yana cikin burjin Sultan akan daraja 11, Murika tana cikin burjin Sumbula a yau a cikin akan daraja 26, sannan tauraron Shamsu yana akan burjin Asadu akan daraja 8, sannan Zuhara tana cikin Surdan, yau ta shiga cikin burjin Surdan. Sannan sai Udarid yana cikin daraja Asadu akan daraja 9, sannan sai Kamar wata kenan yana cikin burjin Mizanu akan daraja 27. Rana yau kwanakin wato ainihin fasalin damuna kwana 76, tauraruwa rana tana cikin manzilar Jabha, ta yi kwana 11. Wata kuma yau yana cikin manzila ta Ikilil. Ikilil, kamar inda kowa ya duba jadawalinsa satin da ya wuce, yau za ta kama ne ƙarfe 8 da minti 45 na safiya, sai gobe Juma'a za ta kare ƙarfe 10 na safe da 'yan mintuna 40 da nawa ne shi ma dai. To gashi nan dai. To wannan shine jadawalin kamar tafiyar wannan. A gurguje, ba tare ɓata lokaci ba, za mu karanto gidaje a yau. Mun ce dama za mu ɗauki tauraron ɗaya bayan ɗaya tun daga na sama. Za mu fara daga na sama. Waye na sama ƙololuwa? Shine Zuhal. A taƙaice Zuhal, duk tauraron da aka halicci ɗan adam a lokacin da aka haife ka, taurarin nan suna nan a kewaye da kai. Akalla manya-manyan su ne kamar guda bakwai, su ne wanda suke tattare da ɗabi'a ɗan adam. Guda bakwai ɗin nan, kowane tauraro guda ɗaya sai ya yi tasiri a jikinka. Duk tauraron da aka haife, wato duk sai dai a ce guda ɗaya ya fi tasiri, kowa yana da wannan. Amma duk tauraron da duk lokacin da aka haifi ɗan adam, tauraron nan guda bakwai suna nan a jere, kamar inda muka faɗa, wane ina wane nan, wane ina kaza, wane ina kaza misali. To sai aka haifi mutum a wannan lokacin, to taurarin duka suna nan suna kewaye da ɗan adam. Kowane tauraro zai yi tasiri a jikin rayuwarsa, ya danganta abin da wannan tauraron ya kunsa shi zai taɓa a jikin ɗabi'a ɗan adam. Idan tauraron yana magana akan jinkiri ne, ko yana magana akan maƙiya ne, ko yana magana akan kasuwanci ne, zai taɓa ka dai. Tunda kai ɗan adam ba abu ɗaya ba ne ya gina ka, Allah ya halicce ka kawai, amma Allah ya tattaro maka wasu abubuwa da za su gina ka, da za su gina maka rayuwa. To za mu fara tauraron Zuhal, ta kan shi za mu fara yau. Kamar da muka faɗa, yau yana cikin burjin Himlu akan daraja 1 ko akalla sai ya kusan shekara 2.5 a cikin wannan burjin. To Zuhal menene shi a cikin ɗabi'a ɗan adam? Sannan kuma idan aka haifi mutum a lokacin da Zuhal yake a gidan ɗaya ko gidan biyu ko gidan uku, wanne ɗabi'a ɗan adam ɗin me Zuhal ɗin zai taimaka wa ɗan adam a wajen wannan? Yau shi za mu wannan karatun. Idan aka haifi mutum, duk ma inda ake ci, Zuhal yana ɗaya daga cikin waɗannan gidajen guda 12. Zuhal duk ma inda ake ciki, in aka haifi mutum, to Zuhal yana gidajen nan guda 12, dole sai an same a gida ɗaya. To.
To da haka za mu faɗo tun daga gidan ɗaya har zuwa gidan 12 idan mun samu dama. Cewa idan Zuhal ya je gidan kaza, to ga abu in aka yi mutum a wannan lokacin, ga abin da Zuhal zai sa wannan mutumin ya zama. Ko kuma in ga mutum yana kaza, yana kaza, yana kaza, to Zuhal ne a lokacin da aka haife Zuhal ne ya je gidan kaza. To yau shi za mu yi wannan karatun Allah da. Idan aka haifi mutum, a duba lokaci da awa, rana kaza da lokaci kaza da awa kaza. Misali kamar yau Alhamis, yanzu a yanzu inda muke ciki a yanzu yau Alhamis, a yanzu muna daidai kamar ƙarfe 1 na rana a wagon Najeriya. To sai aka yi mutum a irin wannan lokacin, kaga sai ka duba a ina Zuhal yake a tafiyar ɗalibinka, a ina Zuhal yake, a wani gida yake a yanzu. To sai ka duba gani, a shine za mu bayani. Sannan kuma abin da ake dubawa, taurara, wato ɗalibin da aka haife ka shine a gidan ɗaya fa. Himlu shine ɗaya, Sauru, Jauza'u, Surɗan, haka zuwa 12, wannan haka je da suke. An haifi mutum lokacin da duniya take tsaye, ɗalibin ya himlu yake nan, to himlu ne ɗalibinsa, sai a duba Zuhal a wanne gida yake a wannan lokacin. Ma'ana a wanne burji yake, dama mun yi karatun tun wancan wani lokacin. Ka tabbata yanzu Zuhal yana cikin himlu, sai ka kaddara duk inda himlu yake a jona suke da Zuhal. Duk inda himlu ya zagaya, in himlu yana gidan ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, to ka kaddara Zuhal yana wannan gidan shi ma. To sai ka duba ga tunda ka san aina Zuhal yake, sai aka haifi mutum. To an haifi mutum a wannan gida, a wannan lokacin a ina himlu yake? Misali a yanzu idan muka buga, idan misali a yanzu a ce mizani ne yake ɗalibi, misali mizani ne yake a gidan ɗaya, to sai mu ce Zuhal yana ina? Kaga yana gidan bakwai, ma'ana himlu dole ina nan gidan bakwai, dole a mizanu shi ma yana gidan bakwai. Sai mu ce to mizani a gidan bakwai ke, ma'ana duk inda himlu yake mizani ina tare da shi a wannan gida. To sai ka kula lokacin da aka haifi yaro, tunda in ka san naka na da to shikenan, in bai ka sani ba to dai yanzu ya za a yi ka gane na ɗanka wanne irin tasirin Zuhal yake da shi. To Zuhal yana da tasiri akan abin da ya shafi jinkiri. Shi Zuhal kullum maganar da yake magana yake akan jinkiri, yana magana akan bin abu a sannu a sannu, yana akan abin duk abin da Zuhal yake, duk gidan da Zuhal ya faɗo maka to sai ka samu wata ƙaddara a wannan gidan. Ya danganta da irin abin da Zuhal ɗin zai maka, amma shi abin da yake magana jinkiri, bin abu a sannu sannu, haƙuri da juriya da jajircewa, haka Zuhal yake magana. Baya gaggawa, duk inda ya faɗa maka wannan abin sai ya faru da kai, ko kana so ko baka so, sai dai addu'a da ibdalin sihir da warware sihiri zai ja abin ya ɗanyi a hankali a hankali. A gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, idan an haifi mutum misali kamar da daddare, tunda ɗalibin yanzu yana kaiwa wajen 11 ne da 'yan mintuna ko a jihar Kano ko a menene, to ka duba ɗalibin ka lokacin da ɗalibi yake himul yake a gidan ɗaya. To idan an haifi mutum a wannan lokacin, abin da Zuhal zai masa, gidan ɗaya yana wakiltar rayuwa, yana wakiltar komai bi a sannu a sannu. Idan Zuhal lokacin da aka haife ka ko aka haifi wani, Zuhal yana gidan ɗaya, abin da mutumin nan zai kasance, abin da Zuhal zai zama mutumin nan, za a ga kowace irin ɗabi'a ce da shi, za a ga mutum ne shiru shiru shiru, silent, za a ga baya abu da kuzari. Shine za a ga mutum za a ce gashi nari ko gashi hawaii, amma kuma jikinsa suwi, baya bin abu da gaggawa, komai zai yi bi a sannu a sannu. Tun yana ɗan ƙaramin sa zai taso mai hankali, mai nutsuwa, mai sanin ya kamata, mai ladabi da biyayya, ma'ana dai komai yana bin sa a sannu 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 sannu. Kuma yana maka magana karantar rayuwa, yana maka magana jinkiri zai zo maka a ɓangaren karantar rayuwa. Kuma yana ɗaya daga ciki Zuhal, in haifi mutum Zuhal yana gidan farko, ma'ana yana ɗaya daga cikin abin da ake sa ran mutum yakan iya tsawon rai cikin yardar Allah. Ma'ana mutum zai iya tsawon rai saboda rayuwar yana gidan rayuwa, shi kuma jinkiri yake kawowa na ɓangaren wannan. To in Allah da mutum yakan yi tsawon rai, musamman idan Zuhal ba na hisan ba ruju'i yake a wannan gidan ba. Idan ruju'i za mu zo shi ma dai kan akan in mutum me ake gane mutum yakan yi tsawon rayuwa cikin yardar Allah ko kuma yakan yi ƙarancin rayuwa, za mu zo kan wannan layin. To Zuhal in yi sauka a gidan ɗaya, in aka haifi mutum a wannan lokacin Zuhal a ce yana gidan ɗaya a wannan lokacin, Ko da a wani burji yake, amma dai in yana gidan ɗaya, mutum zai kasance mutum rayuwarsa a natse, a cikin kwanciyar hankali, ba gaggawa a cikin al'amuran rayuwarsa. Idan ya sauka a gidan biyu lokacin da aka haifi mutum, Zuhal yakan kasance wato mutumin wannan, mace ko namiji, duk wanda aka haifa, mutum zai zama ma'abocin ƙarancin abin hannu, kuɗi. In kaga mutum, shine za ga mutum shekara 30, 40, 50, 60, duk ana ta gwagwarmaya, ba abin da aka tara. Sai mutum ya kai irin shekara 50, 60 ɗin nan, sannan zai iya samun wata babbar kwakwaran abu. Za ka ji mutum ya ce ya yi sana'a ta fi kala 10, amma shi dai har yanzu bai dace ba. Ga rayuwa ta tafi, an tafi wajen shekara 60, tsufa duk farfara ta zo in namiji ne. To sannan sai ka kuma abubuwan sun ɗan zo, sai a mutu a cikin wannan. To yana maka magana idan ya sauka a gidan biyu, gidan tara dukiya ne, cewa za a yi jinkiri. Dama mun ce hi zuwa jinkiri yake magana, ka auna da hankali. Zuwa yana magana akan jinkiri, kuma ya je gidan biyu, za ka yi jinkirin tara dukiya, za a yi jinkirin tara dukiya, sai an je can tsawon rayuwa tukunna sannan za a samu abin da za a samu dai. To shine za a ga mutum in ya ga mutum yana fafutuka, duk wanda kaga yana fafafa da kuɗi yana ɗan ƙarami, to Zuhal ba a gidan biyunsa yake ba. Amma ko kai waye, komai abinka, in Zuhal ya sauka a gidan biyunka lokacin da aka haife ka, a to lallai yana maka magana akan jinkiri. Ina ne gidan biyu? Gidan farko, misali an haife ka ɗalibin himli yana gidan ɗaya, to gidan ɗaya shine idan Zuhal yana nan. Idan kuma kaga himli a gidan biyu, ma'ana ba fa a cikin burjin sauro ba, a'a, gida ake maka magana, kamar da inda muke magana tafiyar ɗalibin nan ije zagayo, ije zagayo nan. In kaga himli a gidan biyu, maganar da yake maka kenan, mutum zai yi jinkirin samun kuɗi, ko mutum zai zama mai rowa. In kaga mutum tun yana ɗan ƙarami marowaci ne, yana ɗan shekara 5, 6, 7 marowaci ne, to irin wa'annan sukan yi wahalar tara kuɗi. Sai mutum ya tsufa sannan mutum zaka ga ana samun wani abu da za a samu. Amma mafi yawanci mutum yana koya tattali ne a wannan gida. Mutum zai zama mai tattali, duk abin da ya samu ba magana almubazzaranci, ko namiji ko mace. Sai an tsufa tukuna sannan sai ka ga an zo an tara abin da za a tara. Idan zuwa ya sauka a gidan uku, me yake nunawa? Shi kuma gidan uku me? Gidan yan uwa, gidan makota, gidan tafiya ta kurkusa, gidan kadara ta wato karamar tafiya. In zuwa ya sauka a gidan uku lokacin da aka haifi mutum, mutum zai zama, za ka ga mutum a rayuwarsa, za ga mutum yana yawan faɗace-faɗace da makoci. Misali a haifi yaro, ka ga zuwa ɗinsa a gidan uku, za ka tabbatar mai da haka cewa wannan yaron in ya girma, insha Allahu zai ta rigima da makota. ‘Yan uwansa, mafi yawancin maƙiyansa suna ‘yan uwansa ne, ‘yan uwansa na jiki ko kuma makota a kasuwa. Shi ne za ga mutum daga mutum ya zo ya kama shago kusa da kai, sai ka kana mai hasada, baƙin ciki, ka sa a jefe shi, kana jin hauyinsa, shikenan. Ko kuma mutum ya kama sana'a irin taka, sai ka kama jin hauyinsa, ka sa a jefe shi. Kai kenan kullum jefe jefen mutane, saboda Zuhal ya zo gidan ukunka, dole ba ka son wani ya zo ya raɓi irin sana'arka. Irin waɗannan mutanen ne Zuhal yana gidan ukunsu lokacin da aka haife su. Ko kuma ‘yan uwanka dangi ko kuma makota na gida, za a ringa yawan yin faɗa. Wannan ya sauka a gidan uku, abin da yaro zai zama kenan in ya girma cikin yadda Allah. Sannan sai gidan huɗu. Idan Zuhal ya sauka a gidan huɗu fa, me yake kasancewa? Gidan huɗu gidan iyaye ne, gidan gida ne, ma'ana gidan kadara wacce take a kafe, wacce ba ta tafiya, ma'ana gidan abu mai muhimmanci. Abin da yake nuna maka gidan, zaka ce wannan yaron da aka haifa ko kuma wannan mutumin a rayuwarsa zai kasance nauyi tun yana ɗan ƙananan shekaru, shekara 20, 25, 30, nauyin iyaye zai zo ya danne masa, nauyin ƙannansa zai faɗa masa. Za a ga wani tun kafin ya auren fari ma nauyin danginsa gabaki ɗaya ya tattara a kansa, kuma shi gahi ba wani abin hannu ba. Za a ga mutum daga auren fari ɗaya ɗaya ɗaya, wannan ɗansa ɗaya, ɗansa biyu, nauyi ya zo ya jirge masa. Idan Zuhal ya faɗa gidan hudunsa lokacin da aka haife shi, musamman in Zuhal yana ba ruju'i yake ba, amma aka samu matsala Zuhal yana samun ruju'i, to shine zaka ga ana samun matsala. Za ga Zuhal din ya je gidan hudunka. Sannan in ka ga mutum iyayensa sun yi faɗa da yana faɗa da iyayensa, hatana ta kai ga tsinuwa ko kuma ta kai da sa'insa tsakanin shi da iyaye, mafi yawanci shi ma irin wannan layin ne haka. Zuhal ɗinka mafi yawanci ya gidan huɗu, to in ba sa aka yi ba za a iya haɗuwa da wannan ƙadar, Allah kiyaye. Sai gidan biyar. Idan Zuhal ya je gidan biyar ɗinka, me mutum zai zama? Idan Zuhal ya je gidan biyar ɗinka lokacin da aka haife ka, Zuhal ya je gidan biyar, Zuhal jinkiri yake magana.
Gidan biyar gidan 'ya'ya ne, gidan farin ciki ne da abin da zai daɗaɗawa rai da farin ciki da farin jini da abin da yake mai kyau. To Zuhal yakan maka magana akan munnan bawan Allah tun yana ɗan ƙarami za ka ba da labari wannan insha Allahu zai yi ƙarancin 'ya'ya. Ma'ana a rayuwarsa gabaki ɗaya 'ya'yan da zai haifa 'yan ƙalilan ne. In kaga mutum baya haihuwa ka baki ɗaya ma Zuhal ɗinsa a gidan huɗu yake. Idan kaga mutum a ƙimi, mace ko namiji, in kaga mutum baya haihuwa, ka tabbata lokacin da aka haife shi Zuhal ɗinsa a gidan huɗu yake. A ya haƙuri, a gidan biyar. Nan ne gidan da yake nuna alamun rashin haihuwa ga mutum. Shi ma za mu zo haɗa taurari a ƙara bayani akan wancan layin na ɓangaren haihuwa, wannan shi ma za mu zo shi. Amma lallai yakan maka magana akan ƙarancin tara 'ya'ya. Yana maka magana akan ƙarancin tara 'ya'ya shine za ga mutum shekara 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ba haihuwa. Wani sai ya yi irin shekara 30 ɗin nan da mace a rayuwarsa ya kai wajen shekara 40 ko 50 ko 60 ma, sannan za a iya samun ɗa ɗaya ko biyu. Irin wa'annan tauraron ka in ya zo gidan Zuhal, Zuhal ɗinka ya je gidan biyar, bai fi ka haifi ɗa ɗaya ko biyu ko uku ba a duniya ma gabaki ɗaya ma gabaki ɗaya ma. Sannan kuma farin ciki gaskiya yakan daɗe kafin ya zo wajenka. Wannan kenan. Idan Zuhal ya je gidan shida lokacin da aka haifi mutum, mutum zai kasance a yana da cikakkiyar lafiya. A gidan shida ne kawai Zuhal yake da ɗan kyau. Za ga mutum ya yi shekara 1, 2, 3, lafiyar salau, ba abin da ya dame shi. Kullum yana cikin ƙoshin lafiya, amma kuma irin wannan in ya samu wata cuta yana haɗuwa da cuta mafi yawanci yana yawan haɗuwa da cuta wacce take mai wahalar magani. In dai Zuhal ya zo gidan shida, to mutum zai zama mai lafiya, amma kuma kula da wata cuta za ta iya haɗuwa, ko kansa ko wani irin cuta haka, ƙwalsa ta wuce dame shi, ko wata cuta dai mai wahalar magani. To Zuhal in ya je gidan hala haka yake. Sannan kuma in Zuhal ya je gidan shida, wannan bawan Allah zaka ce nan gaba zai iya samun matsayi, zai iya samun aiki, aikin kuma tukuru, ma'ana sai yayi wahala sannan zai ringa samun kuɗi. Yana sai yayi wahala, sai yayi aiki tukuru, sai yayi aikin ƙarfi sannan zai samu kuɗi. Ko kuma kaga mutum oga ne a wajen aiki, amma kuma ogan nan yana wahalar da yaran nan nashi tukunna, sai ya wahalar da su, yana musu mugunta a wajen yara. Ko kuma shugaba ne, zaka ce zai yi zalunci in ya hau kan shugabancin nasa, zai gallaza mutane, ko gwamna ko waye zai gallaza mutane dai, shi bai ci ba kuma shi zai hana a ci. To Zuhal ɗinka yana gidan shida lokacin da aka haife ka. Sannan idan Zuhal ya je gidan bakwai lokacin da aka haifi yaro, idan ya je gidan bakwai, in ya je gidan bakwai in aka haifi yaro, abin da yake maka magana, wannan bawan Allah gidan aure ne, gidan soyayya ne, gidan farin jini da kwarjini ne, gidan haɗuwa mutum biyu, gidan kasuwanci mutum biyu. Nunawa yake jinkirin aure. Za a ga mutum ya yi shekara 50, 45 bai aure ba. Duk namijin da ya kai shekara 45 bai aure ba, lallai lallai aure ya masa jinkiri. Daga 45 zuwa sama, da tabbas wannan aure mai jinkiri. A ƙa'ida kuma a ƙasa Hausa, duk macen da ta kai shekara 35 ba ta aure ba, tabbas ita ma aure ya mata jinkiri. Da haka in dai aka ga Zuhal lokacin da aka haifi mutum, aka ga Zuhal a gidan bakwai ɗinsa, mace ko namiji, in ka ga mace ta yi jinkirin aure, to wannan layin ne. In ka ga namiji ya yi jinkirin aure, duk inda ya je soyayya a kasa shi, in yana neman wata a kasa shi, to a nan gidan ne ake samun wannan matsala ɗin. Aljanu suna iya shigowa in dai Zuhal ɗinka ya faɗa gidan bakwai. Mafi yawanci shaɗanu babban ƙalubalen ka kai akan aure ne. Ƙila sai mutum ya kuma ba a cika tara mata biyu ba, mace ɗaya yake aura mafi yawanci. In Zuhal ɗinka ya zo gidan bakwai, mace ɗaya ce tak kake aura a rayuwarka gabaki ɗaya. Domin auren ma sai ya zo irin shekara wajen 50 ɗin nan. Ko dai mutum ya yi ta karance karance, karatun boko, karatun ilimi, karatun menene, ko mutum ma'ana karatu ne ya hana shi aure har ya kai wannan lokacin, ko kuma in namiji ne kasuwancinsa ya rufe masa ido, bai ma cika damuwa ba su da sha'awar aure. In mace ce ita kuma ba ma ta damu ba, ta yi shekara 35 ba ta aure ba. Wannan idan kaga ana jinkirin aure, Zuhal ɗinka ya zo gidan bakwai. Sannan rashin ɗorewa soyayya, za a jarrabe ka ɓangaren soyayya kuma. Amma kuma in mace ce ita ma, in dai ta yi wannan auren, miji ɗaya take aura, ba maganar yaji, sai dai abin da ba a rasa ba, ba maganar saki. In dai ta yi auren ta kai shekara 30, in dai Zuhal ɗin ta zo a gidan bakwai, to lallai in dai ta kai irin ta yi aure, auren zai zo da jinkiri, amma matuƙar ta yi auren Allah da an kulle matsalar. Zuhal a gidan takwas, gidan takwas gidan mutuwa, gidan wahalhalu, gidan asarar dukiya. Idan ka ga Zuhal a gidan takwas lokacin da aka yi mutum, Lallai shi ma akwai alamun mutum zai yi zamaninnika, ma'ana zai je garuruwa daban-daban, zai ma'ana dai zai ɗau darussa a cikin rayuwa, zai yi tsawon rayuwa. Shi ma ana nuna alamun haka, mutum yakan yi tsawon, ma'ana mutuwa takan masa jinkiri wajen zuwa, domin rayuwarsa za ta tafi ne a sannu a sannu cikin yadda Allah idan zuwa je gidan takwas. Sannan akan yi asarar dukiya kuma nan ma dai. Gidan tara, idan zuwa je gidan tara, gidan tara shine gida na tafiye-tafiye. Mutum nunawa yake yi zai tara ilimi, shine za ga mutum ya tara ilimi da ƙyar. Karatun boko ne ya nace a karatun boko, amma kuma ƙwaƙwalwa ba ta ɗauka. In ka ga mutum zuwa da je gidan wannan ɗinka, gidan taranka, yakan nuna cewa mutum yana tara ilimi, amma sai ya irin shekaru da dama, rayuwarsa gabaki ɗaya za ta tattara ne akan ilimi, amma ilimin da zai samu ɗan kaɗan ne, ba wani yawa zai ba. Ilimin da zai samu ba wani ilimi ne mai yawa ba da zai samu wani ilimi da yawa. Kuma shine za ga mutum an zo ana ta jayayya da shi, abu kaɗan za ga ya cika duniya ana ta jayayya da shi haka. Dole zuwa ɗinka ya zo wannan gida. Sannan gidan goma, gidan mulki, gidan ɗaukaka, gidan matsayi. Idan zuwa ya zo gidan goman ka, to wannan bawan Allah zai iya mulki. Ka tabbatar mai ka ce wannan yaron da aka haifa lokacin zuwa ina gidan gomansa, yaron nan zai iya mulki, amma fa sai tsawon zamani, sai an daɗe, an daɗe, an daɗe, an nema, in takarar ce an nema sau ɗaya, sau biyu, sau uku, sannan za ka iya samu sau ɗaya. In ka samu kuma ba za ka ƙara mulki ba, shikenan. In ka samu shikenan. Sannan kuma ko matsayi ko kuma wani abun ko jarabawa ko kuma takarda a wajen aiki, za ga mutum ya yi shekara wajen 5 ya kai takardarsa can, ya kai can, amma kuma bai samu wannan aikin ba. In dai zuwa ya zo a gidan goman ka, gaskiya haka zai faru da kai, sai dai addu'a kuma Allah ya kawo sauƙi. Gidan 11, gidan kasuwanci na nesa, gidan tafiye-tafiye na nesa, gidan abokai. Mutum in kaga zuwa a gidan 11nsa, mutum zai zama mai ƙalubale akan abokanansa, zai zama mai ƙalubale akan harkar kasuwancinsa. Kafin su gama daidaita da abokansa ana yawan samun matsala, ana yawan samun matsala tsakanin shi da abokan kasuwanci. Garuruwa zai je wancan garin, in ya je wancan garin ya gabe mai kasuwanci ba, kuma koma wancan garin ya gabe mai kasuwanci ba, a ƙarshe dai zai iya samun gari ɗaya. Sannan gidan 12 gidan maƙiya ne. Idan zuwa zai gidan 12nka, to gaskiya akwai damuwa. Za ka haɗu da ƙalubale na maƙiya na yau da kullum, na gobe, na jibi. Ƙalubale za a haɗu da ƙalubalen da baka tunani in dai zuwa je gidan 12nka. Ƙalubale na maƙiya, kafin ba za ka taɓa rabuwa da maƙiya ba haka mutu. Kullum maƙiya suna zuwa, suna zuwa, kai maganin wannan, wannan ma ya zo kai maganin aikin kenan. Zuhal in ya je gidan 12nka haka yake. To kamar inda muka yi magana wannan a taƙaice kenan. A ina ne gidan? In aka ce gidan kaza ɗinka, to ka duba burujinka a ina yake. Ba fa burujinka ka haɗa sunanka da sunan mafiyarka ka ga Zuhal, ba wannan ake maka magana ba. Wannan ana maka magana akan date of birth ne, lokacin haihuwa da aka haifa. In ka san wani lokacin, ka zo ka buga, ka zo ka buga gani, ka rarraba taurarin a wancan lokacin a ina tauraro Zuhal yake kaza, za ka iya ganowa. Saboda shi Zuhal yana da jinkiri, a shekara 30 yake kafin ya je ya zagayo, bai fiye zagaye ɗaya ba. To in aka ce gidan kaza ɗinka, misali idan burujinka Sumbula ne, a ce date of birth ɗinka rana, ko kuma ba maganar ɗali'in rana ake ba, maganar ba maganar burjin da rana take a ciki ba ake ba, a'a, ɗali'in nan lokacin da aka haifi mutum ƙarfe kaza zuwa ƙarfe wannan na awa biyun da muka bayani, to shi ake maka magana. Shine dole akwai wanda zai zo a gidan farko a lokacin. Idan a ce Sumbula ne yake ɗali'i a wannan lokacin, to na gidan biyunka wannan shine idan zuwa ne ya shiga gidan ɗayanka kenan, ga abin da zai kasance. Gidan mizani wannan in ya je nan gidan biyunka kenan, misali kenan. In ya je nan gidan ukun ka kenan, haka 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 haka. Ma'ana dai tauraron da wato burjin da ɗali'in da rana, wato ɗali'in da aka haife ka a wannan lokacin, shi ake maka magana, shine a gidan ɗaya. In zuwa ya shiga cikin wannan ɗali'in na gidan ɗaya, ga abin da zai kasance. In ya je gidan biyunka, na gidan ukun ka, har ya je ya zagayo. Insha Allahu mun bi, za mu bi su a hankali a hankali. Wannan magana akan Zuhal kenan, akan rayuwar ɗan adam, yana koyar da darussa cewa bi rayuwa a sannu a sannu, dole komai sai ya maka jinkiri. Addu'a ce kawai za ta iya kwataka ita ma idan an dage. Daga an ga irin wannan a ina ne rayuwar mutum take ciki, to mutum ya samu sauƙi, sai a zo a yi ta addu'a kuma ana ta magunguna, sai a iya samun sauƙi. Kaddara ce haka Allah ya riga kaddaro. Za mu ci gaba akan wani tauraron kuma da za mu ɗauko insha Allahu. Insha Allahu za mu ci gaba a sati mai zuwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi.